الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, da ya sake haɗa fuskokinmu a yau a wannan masallaci nawa mai albarka, insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Asabar, 12 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu a lissafin kalandar Musulunci, hijira shekara 1447. Muna ci gaba da karatunmu a wannan littafi mai albarka, Al-Mukhtasar fi Sharhi Arkan Islam. Wannan shine darasinmu na 36 a cikin wannan littafi mai albarka, insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana dacewa. Muna babin azumi. Satin da ya wuce mun tsaya a ƙarshen babin buhat, ko abubuwan da suka halatta ga mai azumi. A yau kuma za mu tashi a daidai siyamu tatawwu, azumi na nafila. Malam zai mana bayani akan wasu daga cikin abubuwa da suke da alaƙa da azumin nafila. A ƙarshe za mu ji muhimmancin yin azumin nafila bayan farilla, insha Allah. Malam ya ce ragaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar, wa hatha ala siyamil ayyamil atiya, ya kuma zaburar da mu, ya kwaɗaitar da mu akan yin azumi na waɗannan kwanaki da za su zo. Fahimna? Na farko, sittatu ayyamin min Shawwal, kwana 6 a watan Shawwal. Haka ne ko? Saboda manzo Allah ya ce man sama Ramadan wa atba'ahu sitta min Shawwal kana ka siyami dahr. Wanda Allah ya ba dama ya yi azumin Ramadan ya kuma yi bayan Ramadan da azumi 6 a watan Shawwal, wata na 10 a lissafin kalandar Musulunci, zai kasance kamar wanda ya azumin shekara. Shine addahar a nan zamani ko, saboda hadithin Imam Ahmad ya fassara shi azumin shekara. Ramadan yana a madadin azumin wata 10, shi kuma wannan guda 6 yana madadin azumin wata 2. Ya ce in ka haɗa zai baka shekara guda cif kenan. Fahimna? Saboda haka azumin sittu Shawwal yana daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da a wannan zamani an samu wasu 'yan bidi'a na zamani da suke ƙoƙarin kushe wannan azumi da kuma hana mutane yinsa. Wannan ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Na biyu, yaumai ithnain wal khamis, azumin ranaku biyu na Litinin da Alhamis. لقول أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أكثر ما يصوم الاثنين والخميس. أبو هريرة يتي النبي صلى الله عليه وسلم ya kasance yana yin azumi da yawa, ma'ana yana yawaita azumi a ranakun Litinin da Alhamis. Faƙila lahu, sai aka tambaye shi, ai aka tambaye shi, faƙila lahu, aka ce masa, ai aka tambaye shi me yasa yake yawan azumi a waɗannan kwanaki guda biyu. Faƙala, sai Annabi ya ce, innal a'mala tu'radu Kullu ithnaini tu'radu kullu ithnaini wa khamisin. Ayyuka na mutane akan kawo su gaban Allah a duk ranar Litinin da Alhamis. Fayaghfiru Allahu li kulli muslim aw li kulli mu'min. A waɗannan ranaku guda biyu Allah kan gafarta wa dukkan musulmi ko kuma mumini. A lokacin da aka zo da ayyuka a gabansa, yakan yi gafara ga wanda suka cancanta. Ya ce illal mutahajiraini, sai wanda suka ƙaurace wa juna, musulmai da suka ƙaurace wa juna, aka samu attahajur ko suka yi hijira, su ba sa magana da juna, suna gaba da juna, ba sa ga maciji da juna, ko ba haka ba? Fa yaqulu, sai Allah ya ce akhiruhuma, wannan biyun ku jinkirta masu, ku mayar da ayyukansu sai ranar da suka shirya. Idan suka yi sulhu suka fara magana da juna, sai a dawo da shi, sai a gafarta masu. To kun ga gaba musiba ce. Shi yasa ruwayar Imam Ahmad ya ce duk wanda ya initiating gaba tsakanin shi da ɗan uwansa musulmi har aka shekara suna gaba, hukuncinsa kamar ya kashe shi ne. Da haka gaba har ta kai shekara kamar hukuncin kisa ne. Fahimna? Da haka dole mu kiyaye. Wa khairuhuma alladhi bada bis salam, ko ba haka ba? Da haka a yi ƙoƙari wa sulhu khair ko da yaushe, sulhu shine alkhair. Annabi ya zafafa magana cewa duk wanda suka wuce kwana 3 suna gaba da juna, suka ƙi yin sulhu, in suka mutu ba za su shiga aljanna ba. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu daina gaba da 'yan uwanmu. To kaga azumi ta sunna ta biyu bayan sittu Shawwal shine me? Litinin da Alhamis. A waɗannan kwanaki ranaku guda biyu ana karɓan aiki, ana yin gafaran zunubai. Annabi ya ce shi yasa nake son a kai aiki na gaban Allah ina azumi. Fahimna a wata ruwaya. Sannan kuma gashi Allah yana yin gafara ga dukkan musulmi da ya cancanta a ranar ko a waɗannan ranaku biyu, sai masu gaba da juna. Allah ya tsare mu da gaba. Na uku, thalathatu ayyami min kulli shahr, kwanaki uku a kowane wata. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, siyamu thalathati ayyami min kulli shahr, azumi uku a kowane wata, siyamu dahar, hukuncinsa kamar azumin zamani ne, azumin zamani ne gaba ɗaya. Inda za ka yi azumi kowane wata ka yi guda uku, kamar ka shekara ne kana azumi. Ina fatar mun fahimta. Ya ce wahiya ayyamul biyad, wannan su ne kwanaki na farin wata. Sabihatu 13 wa 14 wa 15, safiyar ranar 13 da 14 da 15. Waɗannan su ne ranaku uku da ake son a yi azumi. Ina fatar mun fahimta. Su ake kira ayyamul biyad. A waɗannan ranakun wata ya fi haske, ko ba haka ba ne? To da haka sai ka dage. Akwai ruwaya ta ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ke nuna cewa idan misali mutum ba zai iya kiyaye waɗannan kwanaki uku ba, kamar yadda muke da sakaci wajen kiyaye lissafin watanni na shari'a, ce 13, 14, 15, to wani ba lallai ba ne duk wata ya iya kiyaye waɗannan lissafin, saboda ba mu cika damuwa ba ma da kalanda. In ba a watan Ramadan ba ne za ka ga muna bi tiryan tiriyar da wahala, sai kuma ƙila Zulhijja saboda shi ma sallah, ko Almuharram saboda azumin Tasu'a da Ashura. Amma in banda waɗannan watannin da misali akwai wasu ibada ta musamman a cikinsu, ba mu cika damuwa da su ba. To wannan ruwayar ta Imamun Nasa'i da Abu Dawud, sai Annabi ya nuna idan misali ba za ka yi kiyaye waɗannan ba kwanaki 13, 14, 15, to Ka yi a kwana ukun, sai ka ɗauki Litinin na farko na duk wata da kuma Alhamis guda biyu a watan kawai, shi kenan. Litinin na farko da Alhamis biyu. Ina fatar mun fahimta. Alaikum assalam. Eh to, kaga ai da Litinin da Alhamis in yayi da niyya wa innamal a'malu binniyat, ai dukan su nafila ne. Kuma a ka'idar usul ana iya haɗawa nafila biyu a niyya ɗaya a yi su, ko ba haka ba ne? Ana yi. Da haka sai ta ce, a misali ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sumu tis'a dhil hijja wa yawma Ashura wa thalathatu ayyam min kulli shahr. Ta ce awwal ithnain min ash-shahr wal khamis. A wata ruwaya ta biyu sai ta ce wal khamisain. Ina fatar mun fahimta. To Litinin na farko da kuma Alhamis guda biyu, shikenan. Ina fatar mun fahimta. Ka samu kwana nawa? Ka samu kwana 3. Da haka idan ba za ka yi kiyaye lissafin 13, 14, 15 ba, to kawai sai ka yi Litinin na farko a wata, ka zaɓi Alhamis guda biyu a watan, kafin dai watan ya ƙare ka samu Alhamis guda biyu. Wannan ba a ƙayyade ma ba. Fahimna? Kaga ka samu azumi nawa? 3 a wata, shikenan. Sannan as-sawmu fil ayyamil awwal min shahri dhil hijja. Sannan azumi a kwanakin farko na watan Zulhijja, su ne kwanaki 9 na farko da muka ambata. Wannan hadisi na Sahih Abi Dawud, yanzu mun ji yasumu tis'a dhil hijja. Haka Ummu Salama ta ce annabi yana azumin kwana 9 a watan me? Zulhijja. Da haka taran farko yana yin su. Hadisi na biyu da suke kafa hujja da shi ne malam ya kawo, da annabi yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fi ahabbu ila Allah azza wa jal min hadhihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki da ayyuka na ƙwarai suka fi soyuwa ga Allah, ma'ana Allah ya fi son a yi ayyukan alkhairi a cikinsu kamar wannan kwanaki, ya'ani al-ashrul awwal min dhil-hijja, kwana 10 farko na Dhul-Hijja. Qalu ya Rasulullah wala jihadu fi sabilillah. Sahabbai suka tambayi annabi har jihadi, ya ce walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa mali thumma lam yarji' min dhalika bi shay. Wannan hadisi ne sananne, mutumin da ya fita da dukiyarsa da shi kansa kuma bai dawo ba da komai, ma'ana shi yayi shahada a can, dukiyarsa ma ta ƙare duka a can. Shi ne kaɗai wanda ake iya kwatantawa wajen samun alkhairi da wanda ya raya kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Kamar yadda muka sha faɗi, waɗannan kwanaki 10 alal itlaq su ne kwanaki mafi daraja a shekara. In ka cire dare 10 na ƙarshen Ramadan, wadda su ne dare mafi daraja a shekara, saboda a cikinsu ake samun yawmu Arafa, haka ne ko yawmul hajjil akbar, kamar yadda a 10 ƙarshen Ramadan ake samun Lailatul Qadr. Kuma Allah ya rantsuwa da su, wa layalin ashir, sana ya rantsuwa da kwanaki 2 a ciki, wa shaf'i wal watr, da ranar 9 da 10, hakanan wa shahidin wa mashhud. To kaga waɗannan kwanaki ne masu daraja. So cikin ayyukan alkhairi da annabi yake yawaita yi a ciki shine azumi, kamar yadda wannan ruwaya ta nuna, yana azumtar kwanaki 9 duka. Sai malam ya ce amma wa akadu hadhihi al-ayyam, a cikin waɗannan kwanaki 10 wanda ya fi muhimmanci shine sawmu yawmi Arafa, azumi ranar Arfa. Wa huwa al-yawmu tasi', shine ranar 9 ga watan Zulhijja, li ghairi al-hajji, ga wanda bai je aikin haji ba. Fahimna? Wanda ya je aikin haji suka ce shi makaruhi ne ya azumi a ranar. Fahimna? Yawwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sawmu yawmi Arafa yukaffiru dhunuba sanatayn. Ran azumi ranar Arafa yana kankare zunubin shekara 2, madiya wa mustaqbala, zunubin shekara da ta wuce da wacce take zuwa.
Fahimna? Da haka kafaratu sanatain ce ita, kafara ce ta shekara 2. To kaga a cikin kwanaki 10 shine malamai suke cewa idan ka gaza ka raya su duka ka yi azumi 9, to yi ƙoƙari kada ka rasa wannan na 9 ga wata. Wannan shi ya fi muhimmanci, shine yawmu mashhud ɗin. Fahimna? Shine yawmu mashhud, afdalu ayyami duniya, haka annabi ya kira shi, yawmu Arafa. Muna roƙo Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Sannan na biyar shine shahrullahi al-muharram, watan Allah mai alfarma na al-muharram, watan farko a lissafin musulunci. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama inda ma su'il, annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tambaye shi ayyu siyami afdalu ba'da Ramadan, wani azumi yafi daraja bayan Ramadan, sai ce shahrullah allazi tad'unahu al-muharram, watan Allah da kuke kiransa al-muharram. Da haka aka kira shi shahrullahi al-muharram. Da haka manzo Allah ya faɗa mana cewa azumin da yafi daraja bayan Ramadan shine yawaita azumi a watan al-muharram, kamar yadda ainihin wato sallar da tafi daraja ita ce sallar dare bayan sallar farilla. Haka riwayar Muslim ta nuna ko. Da haka a yawaita azumi. Idan mutum bai iya yawaita azumi a watan al-muharram ba, sai ya je mataki na shida, sai yawmu Ashura, sai ya kiyaye ranar 10 ga wata, azumin Ashura, ko ba haka ba? Wa huwa al-yawmul ashir min shahri al-muharram, shine rana ta 10 a watan al-muharram. Kenan generally ana son a yi azumi da yawa a watan. To idan mutum ya gaza, to sai ya kula da ranar mai Ashura. Kamar yadda a wancan muka ce mutum ya azumi 9 a farkon watan Zulhijja, idan ya gaza sai ya kiyaye watan ranar yaushe? Ranar Arafa. Manzo Allah ce sawmu yawm Ashura yukaffiru sanatan madiya. Azumi a ranar Ashura yana kankara zunubin shekara da ta wuce. To kaga shi Ashura kafara ce ta shekara ɗaya, azumin Arafa kuma kafara ce ta shekara 2. Haka ne ko? Sai mala ya ce amma wa yustahabbu an yudafa lil yawm al ashiri al yawm at tasi' kadhalik. Mustahabbi ne, ana son a haɗa da rana ta 10 sai a haɗa ta da rana ta 9, ita ce yawmu tasu'a. Ana so a haɗa ranar 10 da ta nawa? Da ta 9. Mukhalafata lil yahudi wan nasara, dan saba wa yahudu da nasara, li'annahu lamma qila lahu alaihi salatu wassalam anil yawmil ashir, saboda lokacin da aka faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ana ba shi labari game da ranar Ashura, ranar 10 ga watan al-muharram, aka ce annahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan nasara, cewa rana ce da yahudu da nasara suke girmamawa. Ina fatar mu fahimta. Faƙala, sai annabi ya ce idza kana al'amul muqbil insha Allah, idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa in Allah ya so, sumnal yawm tasi', za mu yi azumi ranar 9 ga wata. Mala ya ce mai ruwayar hadisi ya ce falam ya'ti al'amul muqbil, Abdullahi bin Abbas ne ya ce shekara bata kewayo ba hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah. Ya haka a matakin farko in ba ku manta ba, Ashura ya ɗauki matakai da yawa. Yadda tarihi ya nuna, annabi shi ya fara yin Ashura tun a Makka. Da aka zo Madina an yi Ashura a matsayin wajibi shekara ɗaya. Fahimna? Daga nan ta koma mustahabbi. To daga bisani manzo Allah ya samu labari cewa Yahudawa suna girmama ranar, ba ma azumi kaɗai ba, har bukukuwa suke yi. Aka kuma tambaye suka ce saboda murna da suke yi saboda hallaka Fir'auna da Allah ya yi a ranar, ya tsirar da Annabi Musa alaihi salam daga kaidin Fir'auna. Manzo Allah ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mun fi ku cancantar Annabi Musa, mun fi ku kusanci da shi, mun fi ku son sa.
To ganin cewa rana ce da su ma suke girmamawa kuma suke azumtarsa, suke yin bukukuwa a cikinsa, sai Annabi ya ce to mu mu saba musu. Da haka ka'idar farko ita ce wanda Allah ya ba iko an fi so ya haɗa 9 da 10. Idan mutum bai iya haɗawa ba, to ya yi 10 kaɗai ma babu laifi. Ina fatar mun fahimta. Muna roƙo Allah ya sa mu dace. So wannan su ne azumi guda shida da malam ya kawo a cikin babin azumomi na sunna. Misali, akwai azumi da bai kawo ba, azumin Annabi Dawud alaihi salam. Annabi ya ce shine afdalus siyam, ko yasumu yawman wa yuftiru yawman. Kaga ita ma wata sunna ce cikin siyamu tatawwu ne. Sannan al-ikthar min siyami abin min siyam fi Sha'ban. Sha'ban ma wata ne da ake son a yawaita azumi. Akwai hadisai da dama daga Nana Aisha da Ummu Salama da sahabbai da yawa irin su Usama, irin su Abdullahi bin Abbas da ire-iren su Anas, cewa manzon Allah yana azumi da yawa a watan Sha'ban. To wannan suna daga cikin manyan azumomi na sunna. Saɓanin abin da muke yanzu shine yawan azumi a Rajab ba Sha'ban ba. Kuma dalilai da yawa sun nuna cewa azumin Rajab Annabi bai taɓa yinsa ba. Irin su Ibn Hajar sun rubuta littafi musamman akan wannan, haka Sheikh Albani ma ya yi rubutu akan wannan da ire-irensu, cewa Annabi bai taɓa raya watan Rajab da azumi ba ta musamman, irin yadda muke yi azumi na tsofaffi da ake yin nan. Azumin da ya tabbata Annabi yake yi, watan da Annabi aka rawaito yana yin azumi da yawa. Nana Aisha da Ummu Salama suka ce 'yan kwanaki kaɗan yake bari shine Sha'ban. Fahimna? So muna roƙo Allah ya sa mu dace. Al-ayyamu allati yuhramu sawmuha. Sannan waɗannan su ne ranakun da aka haramta azumin su. Can an yi waɗanda ake son a azumce su ko? Wannan kuma haramun ne a yi azumi a cikinsu. Na farko yawmai idain, ranaku biyu na idi, Idul Fitr wa Idul Adha, da ranar ƙaramar sallah da ranar babbar sallah, haramun ne azumtar su. So da ranaku ne na me? Na biki, na murna, na ci da sha, ko ba haka ba ne? Bi kauli Umar bin al-Khattab radiyallahu an, Sayyidina Umar yake cewa inna hadhaini yawmani naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an siyamihima. Wannan kwanaki guda biyu ko ranaku biyu lallai Annabi ya haramta azumin su, ya hana. Yawmu fitrikum min siyamikum, ranar da kuke shan ruwa daga azumi, ranar da aka ajiye azumi aka sha ruwa, kaga Idul Fitr kenan, ko ba haka ba? Wal akhar, rana ta biyu ita ce yawmun ta'kuluna fihi min nusukikum, ranar da kuke ci daga dabbobinku na layya da hadaya. Ina fatar mun fahimta. To kaga ranar babbar sallah kenan, ranar yanka, shi yasa ake kiran shi ranar yanka, ko ba haka ba? To kaga Annabi ya hana azumtar waɗannan kwanaki guda biyu, kwata kwata ba azumin su, kuma ko da mutum ya yi bai da lada sai zunubi. Sannan na biyu ayyamu tashriqi thalatha, ranaku na gasa nama ko na shanya nama guda uku, ayyamu tashriq, wa hiya al-hadi ashara wa thani ashara wa thalith ashara min shahri dhul-hijja, ranar 11 da 12 da 13 na watan Zulhijja, 11, 12, 13. Waɗannan su ma ranakun idi ne, da haka an haramta azumtarsu. Ya ce faƙad ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Abdullahi bin Hudhafa radiyallahu an ya tufu bi Mina. Annabi ya tura Abdullahi bin Hudhafa yana kewayawa cikin Mina, ba Mina na jihar Niger ba, Mina na Makka ko? Yawwa. Yana cewa Allah ta sumu hadhihi al-ayyam, Annabi ya ce kada ku yi azumci waɗannan kwanaki guda uku, fa innaha ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi azza wa jal, ranaku ne na ci da sha da ambaton Allah.
Ba su bane ayyam ma'adudat da Allah ya ce wazkurullah fi ayyamin? Da haka ayyamu aklin ne wa shurbin wa zikirin lillah. Da haka a ci a sha, a yi ta zikiri, a yi ta tasbihi, a yi ta yabon Allah. Su ne takbirat al-mutlaqa da at-takbirat al-muqayyada. Takbir ana yin kabbarori na bayan sallan farilla da wanda ake yi na duk kowane lokaci, ko ba haka ba? To kaga ayyamu aklin wa shurbin ne wa zikirin lillah. Waɗannan kwanaki, kamar da za mu ji a hadisi da zai zo a gaba, Annabi ya yi declaring ɗinsu a cikin ranakun Idi. Da haka a babbar sallah ko Idul Adha, kwanaki 5 Annabi ya ware mana ranakun Idi, da ranar Arafa da ranar sallah da waɗannan kwanaki uku. In ka haɗa za su baka kwana nawa? 5. Da haka ya ce yawmu Arafa wa yawmun nahar wa ayyamu tashriq iduna ahlil Islam. To kaga ba a yin azumi a ranar Idi, da haka sun ranaku ne na Idi, shi yasa aka haramta a yi azumi a cikinsu. Ina fatar mun fahimta. Yawwa. Amma wa yustathna min hadha an-nahy, ana togewa, ana fitarwa daga wannan hanin, shine exception ko daga general rule. General rule shine ba a yin azumi kwata-kwata, amma exceptions din shine alhajjul mutamatti' aw alqarin, wanda ya aikin haji na tamattu'i ko hajji na kirani, idza lam yajid hadi, bai samu hadaya da zai yanka ba. To kun san shi dama Allah ya ce azumi nawa a matsayin fidiya? Azumi 10, guda 3 a Makka, 7 in ya dawo gida. Ko ba haka Allah ya ce ba? Shine a madadin fansa na wannan rashin hadaya da bai samu ya yanka ba. To in wanda ya samu kansa irin wannan hali ya tafi aikin haji na tamattu'i ko kirani, dama mai ifradi kam shi ba ruwan shi da wannan. To sannan kuma bai sami hadaya ba, to shi dama hukuncinsa zai azumi 10. To shi an ba shi dama a waɗannan kwanaki 3 yana iya fara azuminsa, tunda dama 3 aka ce a can, 7 sai ya dawo gida. Fahimna? Sannan na gaba shine ayyamul haidi wan nifas, ranakun da mace take cikin jinin al'ada ko nifas. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama fi haqqil mar'a, Annabi yayi bayani dangane da haƙƙin mace, yake cewa alaysat idha hadat lam tusalli wa lam tasum, ashe mace idan al'ada ya zo mata ba ta kan bar sallah ba kuma ta bar azumi. Haka ne ko ba haka bane? Tana barin azumi kuma ta bar sallah idan tana al'ada. Hakanan idan tana biki. Sai Annabi ya ce fa zalika min nuqsani diniha, wannan yana daga cikin abin da ke nuna ainihin tawayar addinin mace, shine ta gane cewa addininta akwai ɗan lapses ko akwai lakuna, akwai 'yar matsala kaɗan. Wannan kaɗai ai sai su gane cewa ashe da ita da namiji ba ɗaya ba. Ta ce wata man can do, man can do better, ai ƙarya ne, tunda ita sallolinta ma da na namiji ba ɗaya ba ne. A wannan kawai ya isa ta gane cewa mu daban-daban ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma ai ba ta rama sallar, ko ita gama al'ada tana ramawa? Ba za ta rama ba. To tunda kuwa ba za ta rama ba, ashe sallolin ka yafi nata, amma Allah ya yafe mata. Shi yasa shari'a take encouraging mace ta yawaita nafila, saboda ko ba komai ta ɗan samu ta cike wannan giɓin. Mala ya ce wa qadin aqada al-ijma', haƙiƙa malamai sun ƙulla ijma'i, sun tabbatar da shi ala fasadi sawmi al-ha'idi wa nufasa, game da lalacewar azumin mace mai haida da nifas, cewa da zarar mace tana azumi haida ya zo mata, azuminta ya yi mai ya tashi a aiki. Wannan ijma'i ne ya tabbata. Hakanan idan mace tana cikin azumi sai haihuwa ya zo mata, azuminta ya yi mai ya tashi a aiki. Da haka mace ya tabbata cewa haida da nifas suna ɓata azumi, kuma ba a yin azumi da sallah a lokacin haida da nifas. Amma za a rama azumi, ba za a rama ba Sallah. Wadda kawai suke da ja akan wannan 'yan bidi'a ne, aksari 'yan ƙur'aniyun da ire-irensu wanda suke da irin wannan fatawa na rashin kan gado. Allah ya sa mu dace. Sannan na huɗu, malam ce saumul mar'ati wa zawjuha hadir, mace ta yi azumi a halin mijinta yana gari, illa bi iznihi, sai da amincewarsa. Azumin nafila kawai ta tsiri azumi na nafila saboda a matsayinta na wata waliya ko to kaga ai haƙƙin mijinta shari'a ta hana ne saboda haƙƙin mijinta yana gaba da azumin, ko baya gaba da shi? Yana gaba da shi. Kaga ba za a ba da fifiko ba akan haƙƙin miji akan azumi sama da haƙƙin miji. Azumin farilla ce kawai ba za a iya haɗawa ba, ko ba haka ba ne? Da haka dole ne mace ta kiyaye. Manzo Allah ya ce la tasumil mar'a, kada mace ta yarda ta yi azumi wa ba'luha shahid, a halin mijinta yana gari, illa bi iznihi, sai da yardansa, ghaira Ramadan. Ina fatar mu fahimta, banda me? Banda Ramadan. Azumin Ramadan kan wannan ya fi ƙarfinsa shi ma. Fahimna? Banda Ramadan. Wannan Ramadan ba za a ce ba sai an nemi izininsa, saboda da shi da wanda ya ce a yi azumin Ramadan ɗin dukkaninsu da ita duk bayin Allah ya. Da haka azumin Ramadan yana gaba da su. A nan wasu malamai sukan ce to idan har da Ramadan ban da Ramadan, to ramukon Ramadan fa? Saboda matsayin Ramadan wajibi ne, rama Ramadan ma wajibi ne. To shin ramukon Ramadan ma zai shiga ƙarƙashin nan kenan? Shi ma ba sai an nemi izini ba ko? Ko sai an nema? Aka rawo kuma malam, ya kamata yi? Shek ta nema? Subhanallah. Wa a tambayi masu aure. To masu aure kun ji shi kenan ya sai malam ya ce a tambaye ku. Idan Malam Sama'ila ya zo sai ya amsa insha Allah. Al'ayyamu lati yukrahu sawmuha, ranakun da shari'a ta karhanta ai azumin su. Wannan ba haramun ba ne amma makaruhi ne. Kenan idan mutum yayi ba za a ce ba yana da zunubi. Ina fatar mun fahimta, amma kuma ba lallai ba ne a bashi lada. Tunda ai makaruhi haka shari'a ta nuna ko a wajen malaman usul abu ne da in kai ba zunubi amma kuma babu tabbacin lada a kai. To kaga kana cikin one chance kenan, ƙara ne ka zaɓi abin da ya fi maka ko ba haka ba. Yawwa. Na farko saumu yawm Arafa, azumin Arafa lil Hajj, ga wanda ya tafi aikin haji, alwaqifi biha, wanda yake tsaye a filin Arafa. Wanda ya je aikin haji ya samu tsayuwan Arafa, a nan shari'a ta karhanta masa yin azumi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar da hadithin Ummu Hani ya nuna bai yi ba. Yana fatar mun fahimta. Kuma hikimar da malamai suke ambato a nan shine lokacin tsayuwan Arafa lokaci ne da ake son a samu ƙarfi da karsashi na yin ibada, a tsaya, a zauna, a kwanta, a yi ibada, a yi karatu, a yi addu'a, a yi zikiri. Wanda yake jin yunwa yake azumi ba lallai ba ne ya samu wannan kuzarin. Haka dai ko ba haka ba ne? To kaga gara kai ya zamanto kana da ƙarfinka, yawwa, ga ruwa a gefenka kana yi kana korawa, ko ba haka ba ne? Yawwa, ga wani ɗan abun nan nama shinkafa kaza kana yi kana abun nan, ai ibada za ta fi tafiya ko? Amma ka laƙwamance da wasu azumi ke laƙwamantar da su, kaga mutum ya zama kamar zai mutu yana azumi, yaushe zai wata ibada? Kuma kai ka sani ana tashi daga filin Arafan nan aka ce a kama hanyar Muzdalifa, a lokacin za ka gane ba ka da wayo ba. Wallahi za ka gane ba ka da wayo. Yawwa, wa zai jira ka? Ai nan yadda ka san filin alkiyama haka ne, nafsi nafsi ne kawai ake. Yawwa. Malam ya ce yawmu Arafa, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar Arafa, hadithin da na kawo ɗazu, wa yawmun nahar, da ranar yanka, ranar babbar sallah, wa yau ayyamu tashriq, da ranakun 11 da 12 da 13 na Dhulhijja, iduna ahlul Islam, su ne ranakun idin mu mu musulmi. Shi yasa aka haramta azumi a cikin su ko kamar da muka faɗi ɗazu. Wa hiya ayyamu aklin wa shurbin, su ranaku ne na ci da sha, a ci a sha hani'an mari'a, ko ba haka ba ne? Eh, amma gwargwadon geji na shari'a. Eh, kar a wuce gona da iri, kar mutum ya ci irin yadda ake yin cika ciki a da, mutum ya ci har ya kasa tashi, ba hanyar numfashi, har mutum ya kasa tashi daga inda yake, kaga ya zamanto ya wuce geji na musulunci ko. Na biyu shine yawmul jumu'a munfarida, ranar juma'a ita kaɗai, mutum ya keɓe juma'a ita kaɗai ya azumce ta azumin nafila, wannan ma makaruhi ne. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam la tasumu yawmal juma'a illa wa qablahu yawmun aw ba'dahu yawm. Annabi ya ce kar wanda ya keɓe ranar juma'a saboda fahilalarta da girmanta da muhimmancinta ya ce shi juma'a ce zai azumi saboda yana son falalan da ke ciki. Ka san wani zai yi haka ko? Saboda ita ce sayyidul ayyam kamar da annabi ya faɗi. Babu wani yini a duniyan nan ko a mako da rana take fitowa a ciki, annabi ya ce da ya fi ranar juma'a daraja. To don wannan darajar da girmar ba a yarda ba ka keɓe shi da yin azumi na musamman. Annabi ya ce sai dai in za ka yi azumi yini kafin juma'ar ko kuma bayan juma'a. Illa wa qablahu yawm, kafin sa ka yi azumi na rana, kenan ka yi alamis ko sai ka haɗa da juma'a. Aw ba'dahu yawm, ko ka haɗa shi da yinin da yake bayansa, shine kai juma'a ka haɗa shi da Asabar, kamar yadda annabi ya fayyace a hadithin matarsa Juwairiya, Allah ya ƙara mata yarda. A ga lokacin da ya shigo ya samu tana azumi ranar juma'a, hadithin Bukhari, ya tambaye ta, jiya kin yi? Ta ce a'a. Kina da niyyar yi gobe? Ta ce a'a. Ya ce to a bari. To kaga wannan ya fassara wannan maganar. In za ka haɗa juma'a da Alhamis ko ka haɗa da Asabar, wannan ka fita daga cikin wannan hanin. Sannan yawmu sabti munfaridan, Asabar a keɓe ta da azumi ita kaɗai, nan ma makaruhi ne. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam la tasumu yawmas sabt, annabi ya ce kar ku yi azumi ranar Asabar illa fi mafturida alaikum, sai abin da aka farlanta muku, sai azumin farilla. Wa illam yajid ahadukum illa liha'a inabin, annabi ya ce ko da ɗayanku ba zai samu wani abu da zai ci ba sai fatar inabi, fatar jikin inabi, aw udu shajara, al-liha shine al-qishr ko fatar, ko kuma sanda kawai wanda zaka tauna na bishiya, falyumdighu, to ya tauna shi a madadin wani abu, ya zama to ya tauna wani abu wanda zai nuna cewa bai yi azumi ba. Lallai ne ba a buƙatar azumi a keɓe Asabar da azumi. In ka yi karatu ka zurfafa bincike, malamai za su faɗa ma cewa duk azumin da ya zama naflun ne muqayyad, to akan cire shi daga cikin wannan hanin bisa wasu dalilai. Wancan hadisin na Juwairiya sukan kawo shi da wasu hadisai wanda malam bai kawo su a nan ba, amma ka zurfafa bincike za ka samu. Misali, sai juma'a ta dace da ranar Arafa, kaga azumin Arafa yawmun abin naflun muqayyad ne, ba naflun mutlaq ba ce. Ko aka samu Ashura ya dace da ranar Asabar, suka ce idan aka samu irin wannan clashin ɗin, to wannan karhancin yana tashi, saboda naflun muqayyad yana da alaƙa da abin da ake kira irin zawatu asbab a cikin ibada. To kuma duk wata ibada zatu sabab, to akan wannan irin hani ko baya shiga cikinsa. Kamar yadda aka hana misali yin sallar nafila kafin fitowar rana ko bayan abin sallar asubahi ko bayan la'asar da sauransu. Amma kaga irin su tahiyatul masjid sun da zawatu asbab ne, Su ba sa shiga cikin wannan umumi na hani. Ina fatar mun fahimta. Da haka duk wata ibada zatu sabab to tana fita daga cikin irin wannan hani. Wannan yana daga cikin fahimtar jumhur na malamai, musamman a wajen malaman usul. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Da haka idan Juma'a ko Asabar ta dace da Ashura ko ta dace da Tasu'a ko ta dace da Arafa da ire-iren wannan, to ana iya yin su ko da su kaɗai ne. Sannan saumu dahar, azumin zamani, azumin shekara, wa huwa saumu sana kullaha, mutum ya yi azumin shekara duka bila fitr, ba tare da ya sha ruwa ba. Kamar yadda wancan hadisin, duk da bai inganta ba, na Albahili na Imamu Ahmad, da ya gaya wa Annabi, ya ce tun da ya bar shi shekara ɗaya azumi yake yi. Annabi ya ce, wa ya sa ka? Kaga ibada ce dai, amma wa ya sa shi? To amma duk da wancan bai inganta ba, in ka zo hadisin Abu Darda, shi ma ya ce hadisin Bukhari, Imamul Bukhari, lokacin da Salman ya kawo karansa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da aka zo Madina, ukhuwa islamiyya da Annabi ya kulla, aga Salman da Abu Darda. Matar Abu Darda ta yi complain cewa Abu Darda, ita ce Ummu Darda, Abu Darda kullum azumi yake yi, baya shan ruwa da rana, da daddare kuma in ya fara sallah tun bayan sallar isha sai asuba. Shi kawai ya sumun nahar wa yaqumun layl kullum. To kaga manyan jarumai, rijalun din kenan. To kaga da aka ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai yarda da wannan aqidar ba. Yace masa, wa ya sa shi? Wa ya sa shi? Ai jikinsa yana da haƙƙi a kansa, yana buƙatar hutu. Ko azumin Annabi Dawud, wanda shine ƙololuwar azumi da zaka kure shi, ya ake yin sa? Ka yi yau, gobe ka ajiye, jibi ka yi, gata ka ajiye, ko ba haka yake ba? Amma kullum azumi, Annabi ya ce, wa ya sa ka wannan aikin? Da haka Annabi ya ja masa layi. To kaga saumu dahar shari'a ba ta yarda da shi ba. Kawai ka ce kai saboda wani azzakiru ne kai ko wani waliyi ne kai, kullum azumi za ka yi. Manzo Allah ya ce, la sama man sama al-abad. Duk wanda ya azumi tutur har abada, kullum yana azumi, to bai yi azumi ba, ma'ana azuminsa babu. Shi ne abin da Annabi yake nufi. Wata ruwa ya ce, man sama al-abad fala sama wala aftar. Wanda ya azumi kullum ba ajiyewa, shi bai shi azumi ba kuma bai sha ruwa ba, ma'ana kawai ya yi aikin baban giwa, ba lada. Da haka irin wannan akwai shiga haƙƙin wasu da yawa, za ka shiga haƙƙin kanka da yawa. Kuma Allah ya faɗa mana, wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Sannan muwasalatu sawm yawmaini mutataliyain fa akthar, mutum ya wuce, yayi tazarce, ya zarce da azumi na yini 2 a jere ko fiye da yini 2, qasdan, da niyya, yana sane, bila iftar, ba tare da ya sha ruwa ba. To kaga samun irin waɗannan waliyan ma a wannan zamanin zai yi wahala. Wa huwa ma yusamma bil wisal. Hatta waliyan nan na ƙarya da ake faɗa da yawa, a ce wani waliyi bai cin abinci, aka raukala, wallahi in ya sha kwana ba ƙarama abinci yake kwasa ba, sannan ya fito ya ta zare maku ido ya ce waliyi ne shi. Manzo Allah ya ce, la tuwasilu, kar ku yi wisali, ku yi tazarci da azumi. Tun ya kwana ya ɗau azumi daga asubahi, in ya zo lokacin da za a sha ruwa shi ba zai sha ba, ya wuce har zuwa wani sahur ya sake zagayowa. Ina fatar mun fahimta. Annabi ya ce ya kar wanda ya wannan. Fa ayyukum arada an yuwasil, duk wanda yake son ya irin wannan tazarcen da azumi, falyusasil hatta sahar, to ya wuce zuwa lokacin sahur, ma'ana ka yi daga sahur zuwa wani sahur ɗin. Dama aikan in kai sahur aka zo lokacin shan ruwa ya kamata ka ajiye, to maimakon ka ajiye sai ka wuce ka kai wani lokacin sahur, sai ka ajiye a daidai nan. Kar ka ce daga wannan ma za ka sake wucewa zuwa wata rana, a'a, ya zama 24 hours kenan. Shine geje Da za ka iya yi. To shi annabi da yake kwana 2 ko 3 misali a jere, shi ai ya faɗi illar, ya ce Allah yana ciyar da shi ya shayar da shi. To kai kuma waye yake ciyar da kai aka rawa kallon? Saboda haka in za ka yi ma ka yi awa 24, shi ne ka'idar. Ina fatar mun fahimta. Na ƙarshe malam ya ce saumu yawmi shak, azumi ranar shakka. Yaushe ne yawmu shak? Ya ce wa huwa yawmu 30 min shahri sha'ban, shine yinin 30 na watan sha'ban, shi ake kira yawmu shak. Da aka rawaito man sama yawmu shak ko liqauli Ammar bin Yasir radiyallahu an man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim. Duk wanda ya azumi a yinin da ake shakka a ciki to ya saba wa baban Qasim, ya saba wa manzon Allah. A can ƙasa malam ya kawo ya ce shi yasa Ibn Rushd ya ce fi Bidayatul Mujtahid ya ce wa amma yawmu shak fa inna jumhur ulama ala nahyi an siyamihi ala annahu min Ramadan. An hana azumin sa ne ka ɗauki azumin da sunar cewa kai za ka yi ihtiyatan. A to tunda an ce ba a ga wata ba, to ni zan ɗauka duk inda ta faɗi ga sassa, bari kawai na fara. In an ga wata misali daga baya an zo an ce an gani, to dama na ɗauka. In kuma ba a gani ba shikenan ya zama nafila. Wannan shari'a ba ta amince da wannan tsarin ba. In dai za ka yi shi da wannan manufar to haramun ne, shari'a ta hana. Saboda amma sai annabi ya ce la tuqaddimu ramadana bi sawmin qablahu bi sawmin qablahu bi yawmin aw bi yawmayn illa an yakuna rajulun kana yasumu sawman falyasum. Kar ku gabaci Ramadan da azumi na yini ɗaya ko biyu kafin Ramadan. Anan ana maganar cewa ai mun yi bayani a baya cewa ana son a yawaita azumi a Sha'ban. To in za ka yawaita azumi a Sha'ban, gejin da aka bayar shine kowa ya dakatar da azumi a Sha'ban in Ramadan ya rage kwana 2. Shine ma'anan kada ku gabatar da Ramadan, ku gabatar da azumi da yini ɗaya ko biyu kafin Ramadan. Ma'ana ku ajiye azumi a Sha'ban idan ya kai 27 ko da 8 misali. Daga nan a ajiye duk wata azumi na nafila a jira mai, a jira Ramadan. Sai ce amma illa an yakuna rajulun kana yasumu sawman falyasum. Wannan wanda ya saba yin wani azumi, annabi ya ce azuminsa. Kaga wannan hukuncin bai shafi ba, al'adarsa ce ya saba yi, to shine sai annabi ya ce shi ya azuminsa. To kaga in ranar yawmu shak ya dace da Litinin ko Alhamis misali, ga wanda ya saba yin azuminsa, shi zai yi ne a madadin Litinin ɗinsa ko Alhamis, shi annabi ya ce ya azuminsa, ba hana shi ba. Mun fahimci maganar? Wannan shi ne wanda zai yi da tunanin cewa shi zai yi ne da niyya biyu, ko Ramadan ko kuma nafila, wannan shi ne aka hana. Amma wanda yake azumi na Litinin da Alhamis, suka ce ko wanda yake akwai azumin kafara a kansa yana yin azuminsa, ko mace mai ramu ko ma namiji ne wanda yake rama azumi, duka waɗannan zawatu sabab ne, duka ana yin su ko da yawmu shak ne. Ina fatar mun fahimta, ana yin su ko da yawmu shak. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen babin azumi a cikin wannan littafi insha Allah. Abin da ya rage a ƙarshe shine jan hankali cewa lallai azumin nafila tana da matuƙar muhimmanci. Cikin muhimmancinta ba ma ita kaɗai ba, da duk wata ibada ta nafila, yana da kyau mu kiyaye cewa yawaita nafila bayan farilla takan sabbaba wa mutum samun soyayyar Allah. Sannan yawaita nafila bayan farilla takan taimaka wa mutum wajen samun kusanci ga Allah. Wannan hadithi ne kudusi da ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Sannan da shi ake yin jabarun abin nan naqa'is. Duk inda aka samu giɓi a ayyukan farilla, nafila su suke cike wannan giɓin.
Da haka wanda baya nafila bayan farilla, a sallah ce ko a azumi ko wani abu, to gaskiya yana cikin garari. Saboda ba lallai ba ne kana mutum ɗan adam kai 100% abin da ake so 100%. Dole a samu naƙasu a wani gefen. To ka kiyaye cewa abin da zai taimaka ma a kiyama, manzo Allah ya ce kamar da zuwa hadisin Ahmad da Imam Tirmidhi, shine Allah subhanahu wata'ala zai ce a dubo nafilarka a zo a cike wannan gefen. Sannan nafila tana taimakawa wajen dacewa da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da samun ɗaukaka a aljanna. Wannan ya tabbata hadithin Muslim, hadithin Thauban, cewa yawaita nafila yakan sa a ɗaga darajar mutum a aljanna. Yana fatar mun fahimta. Da haka kenan yana da muhimmanci musulmi ya damu da nafila. Sannan malamai suka ce yawan nafila alama ce ta godiya ga Allah bayan farilla. Sannan takan sa Allah ya amsa addu'ar mutum, kuma takan sa a kankare masa zunubansa, saboda ayyukan nafila mukaffiratiz zunub ne, sukan sa a yafe wa mutum laifukansa. Abu na ƙarshe suka ce yawaita nafila bayan farilla alama ce ta karɓan aiki. Saboda duk lokacin da aka ga bayan kana yin farilla kana dagewa kai nafila, alama ce cewa farillar da kai ma insha Allahu an karɓa, saboda an samu me? An samu ci gaba, al-istimrar. Domin al-istimrarul mudawama ala ta'a alama ce ta karɓan aiki, kuma alama ce ta dacewa da karɓan tuba. Amma ka ga cewa kana ƙoƙarin koma da baya, farillar ma bata samu ba da kyau, balle kuma a samu nafila, to ya kamata ka yi wa kanka hisabi. Fahimna? Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka, ya gafarta zunubanmu. A ƙarshe ina mana albishir cewa insha Allah ta'ala nan gaba kaɗan, ina sa ran nan zuwa sati 2 ko ƙasa da sati 2, muna da gagarumin daura da za mu yi tare da muhimman baƙinmu da muke sa ran za su shigo daga Zaria insha Allah ta'ala, wadda za mu yi karatu wajen na kwanaki 4 da izinin Allah. Amma daurar kwana 2 ce. Za a ji detail na abubuwa da za su wakana da kuma me ya kamata a yi insha Allah ta'ala a karatunmu na gaba. Amma kafin nan mai yiwuwa za a fara samun sanarwa da sauransu. Muna fatar Allah ya mana muwafaka kuma ya samu dace baki ɗaya, ya mana gudunmawa wajen fahimtar daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya dawwamar da mu akan fahimtar addini da kuma sanin gaskiya da aiki da gaskiya da tabbata akan musulunci da imani har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Wallahu a'lam. Barista na.